Jikinmu ya yi sanyi, domin kasancewar ita jam'iyyar APC kakaf a faɗin Najeriya, lokacin jihohi 36, ba inda ake APC irin jihar Kano, ba inda jam'iyyar APC take da mukamai irin jihar Kano, domin a Kano muke da shugaban jam'iyya na ƙasa, muke da Sanata Barau Jibrin, muke da kwamiti na budget wannan na Injiniya Abubakar Bichi, muke da ministoci, muke da mukamai daban-daban. Amma sai gashi kash an samu wata matsalar da muka kasa shiga zaɓe saboda tunanin kuɗin da za mu biya na fom. Wannan ya mai da jam'iyyar mu baya, wanda 'yan jam'iyya ba su ji daɗi ba, ba su yi farin ciki ba.
Babu jahili illa da zai zo ya ce min gwamnati tana da faɗi, faɗin uwarka.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa, to yayi da
Mu da ake cewa dan talaka yake, ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamnan Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya, suka kayar da mu. Wato wani abun farin ciki ne, musamman a yanayin da ake ciki game da maganar lantarki da mutane suka shiga cikin kunci na halin la'ila ha'ula'i. Sai ga shugaba jagora Sanata Barau Jibrin, wanda Deputy Senate President ne na majalisa, ya fito ya yi abubuwan da suka ƙara kwantarwa da al'umma hankali cewar harkar lantarkin nan suna nan ba dare ba rana, da mai baiwa shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro Nuhu Ribadu, akan a cikin 'yan kwanaki insha Allah wutar lantarki za ta dawo tafi da za a gyara ta, kuma za a ci gaba da ba arewa ita. Kuma bayan haka ya yi bayani akan hanyar nan da ta tashi daga Kano zuwa Kaduna zuwa Abuja. In ka duba daga Kano zuwa Kaduna, an kusan an kammala ta kusan kashi 99, amma daga Kaduna zuwa Abuja to lalacewar ta fi da. Mai girma Sanata Barau ya yi dogon jawabi na kan cewar 'yan kwangila ne suke wasa da wannan aikin, kuma an karɓe aikin daga hannun waɗannan 'yan kwangila, an damƙa aikin nan yanzu akan a wajen kamfanin da zai zo ya ci gaba da wannan aikin don a kammala shi, ya zama hanya ta samu inganci da kyau da kula daga Kano har zuwa Abuja. To kaga abubuwa biyu ne: ga hanya daga Kano zuwa Abuja, ga hasken lantarki wanda ya mai da ƙasar nan baya, kullum aka shiga cikin kunci da halin la'ila ha'ula'i. Saboda haka Sanata Barau, wannan al'ummar Najeriya za su ci gaba da yi maka addu'a da ƙarfafa maka gwiwa, Allah ya tabbatar da wannan.
Wai tun da kai batun wutar lantarki, ana ganin cewa shine kusan na in za a yi ƙidaya a Najeriya na ɗaya, na biyu, na uku, yana sahun manya da suke gaba a Najeriya a yanzu. Amma ya fito daga yankin arewa, kuma ba a jiyo ɗuriyar maganarsa ya yi magana akan halin da aka shiga na rashin wutar lantarki ba, sai da al'umma suka fito na ƙasa suka dinga kiraye-kiraye sannan aka iya jiyo bakinsa akan wannan batu.
To shi shugaba baya sa baki sai ya san ya kama abu kuma ya kama aiki a cikin abu.
Kamar yaya?
Daga lokacin da mutane suke kuka, lokacin kuma ana ta shirye-shirye, to sai a fito kuma a gaya wa mutane an je wata gaba da tuni ayyuka sun yi nisa wajen warware wannan matsalar. Ka san shugabanni kala-kala ne, wani da abu ya fito sai ya zo ya faɗi abin da ma babu shi, wani kuma yakan bari sai an fara shirye-shirye sun yi nisa, kamar yadda Sanata Barau ya yi bayani, don al'umma su gamsu cewar a'a, suna da wakilai a arewa, suna da dattawa. Kuma shi kasan Sanata Barau Jibrin yanzu ɗan siyasa ne na duniya baki ɗaya, domin siyasarsa ta wuce wato Kano ta Arewa, ta wuce Kano, ta wuce Arewa, ta tafi Afirka, tunda ka san shi ne acting speaker na ECOWAS, kuma yana nan akan wannan matsayin.
Kana so dai ka bashi kariya ne a nan ɓangaren na cewa shi ba irin wancan layi yake ba kenan?
Ai ba zancen kariya ba ne, ana faɗar abu yadda yake. Ka san ita gaskiya ba abin ta bisa sharaɗi, ana faɗar ta ne don ita gaskiya ce.
Saboda haka na faɗe ta ne saboda abin da na faɗa na san gaskiya na faɗa, al'ummar jihar Kano sun san gaskiya na faɗa.
An ce duk wannan abubuwan da yake yi na ƙoƙarin yunƙurin can da yunƙurin nan, iyayi ne domin ganin cewa nan gaba yana da wani buri a cikin ita jihar Kano gabaki ɗaya, shi yasa yake ta wannan abun, ya ma manta da aikinsa na wakilci da su Kano ta Arewa suka tura shi.
To Malam Abdulrahman, waɗanda ba su yi wa al'umma komai ba ma suna fitowa su ce a zaɓe su. Suna fitowa su ce suna son su yi gwamna ko shugaban ƙasa ko sanata ko ɗan majalisar tarayya. Ina ga mutumin da rabin rayuwarsa gaba ɗaya, in ka duba shekarun Sanata Barau tun da aka dawo daga dimokuraɗiyya daga 99 zuwa yau, bai taɓa hutawa wajen yi wa al'umma hidima ba. To wa ma kake nema? Dama ai abin da ake nema inganci. Shi zaɓe mutane kullum so ake su zaɓo mutane sahihai. Ni kiran da zan ƙara yi ga gwamnatin jihar Kano, gwamnatin Abba Kabir Yusuf, domin wannan matsalar inda gwamnoninmu sun yi abin da ya dace tuntuni da an wuce ta. Ni na sani tun gwamnatin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso an ƙaddamar da wato wuta a Tiga wadda aka zuba biliyoyin kuɗi kuma aiki yayi nisa. Kuma zuwan Dr. Abdullahi Umar Ganduje, lokacin Kwankwaso da ni ake zuwa duba aikin. Haka lokacin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zama gwamna, nan ma da ni ake zuwa wajen aikin duba aikin, ka fahimta? Saboda haka wannan wuta mai zaman kanta, ina kira ga wato Abba Kabir Yusuf, wato ya kamata a binciko ina aka kwana, domin wannan wutar da muna da ita muna samun matsala da ta tarayya, to jihar Kano kuma sai ta kunna tata, al'ummar jihar Kano kaga an magance musu matsala, domin an ɗebi kuɗin su an zuba su a matsayin an yi aiki.
Wai farkon zuwan wannan gwamnati ba ga ƙoƙarin da ta dinga yi na ƙoƙarin samarwa da jihar Kano ita wuta mai zaman kanta ta kai ba, har aka yi testing ɗinta akan titina.
Ai shi kansa Wannan abu ne mai kyau. Abinda nake ƙara maka, muna da NEPA mu mai zaman kanta ta jihar Kano wadda aka ɗebi kuɗin jihar Kano, wanda Kwankwaso shi ya ƙaddamar da ita, shi ya fara ta, yayi aiki yayi nisa. Aka wayi gari shi ma Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana zuwa ya ce abinda ma ni na sani Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya batta a matsayin kunna ta kawai za a yi. To ya kamata shi gwamna shi ya kamata ya fito ya mutane bayani ko ya binciki abin yadda yake ko a warware matsalar, domin kuɗin al'umma ne. Ai kaga shi kansa Sanata Barau cewa yayi ma za a samar da wuta nan gaba ta sola, wadda wannan solar da ake yi ya zama kowace jiha tana da ƙarfin wuta ta sola wadda za a yi amfani da ita. Ko Abuja yanzu in ka shiga, ai za ga duk manyan ofisoshi maganar sola ake, tunda abu ya zo na zamani da yayi. Kuma solar nan ita ce wadda in aka kafa ta ko kuma aka kafa NEPA mai zaman kanta. Ni kafin ma sola na fi son wancan gidan wuta da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fara, Ganduje ya zo ya ce ya ƙarasa. A yi bincike yadda abin yake domin al'umma su fara amfani. Wannan aiki ne na Abba Kabir Yusuf a matsayinsa na gwamna a yanzu.
To baka ganin duk a ƙoƙarin ganin ya ciyar da jihar Kano gaba da aikace-aikace yasa yanzu aka ƙoƙari aka zaɓo nagartattun shugabannin ƙananan hukumomi domin su taya shi ganin an ciyar da ita wannan jiha gaba?
Eh to, wannan zaɓe da aka yi na ƙananan hukumomi, waɗanda suka yi nasara muna taya su murna. Ka san mu jikinmu ya yi sanyi domin kasancewar ita jam'iyyar APC kakaf a faɗin Najeriya lokacin jihohi 36 ba inda ake APC irin jihar Kano, ba inda jam'iyyar APC take da muƙamai irin jihar Kano, domin a Kano muke da shugaban jam'iyya na ƙasa, muke da Sanata Barau Jibrin, muke da kwamiti na budget wannan na Injiniya Abubakar Bichi, muke da ministoci, muke da muƙamai daban-daban. Amma sai gashi kash an samu wata matsalar da muka kasa shiga zaɓe saboda tunanin kuɗin da za mu biya na fom. Wannan ya maida jam'iyyar mu baya, wanda 'yan jam'iyya ba su ji daɗi ba, ba su yi farin ciki ba. Kuma shi zaɓe da ka sani, Tunda mu muka riƙa yin namu suka riƙa shiga, ya kamata mu daure mu ma mu shiga. Wannan kuɗin da aka sa miliyan 10 muka yi ta kuka, suka dawo suka rage suka mai da shi miliyan 9, ya kamata a ce mun biya. Duk ciyamomin da muke da su waɗanda suka shuɗe, su ya kamata shugaban jam'iyya na jihar Kano da na ƙasa da masu faɗa su je a kirawo su a ce shikenan, Municipal Fa'izu je ka sai fam, Kumbotso Hassan Garban ƙauye je ka saya. Abu duk waɗannan ciyamomin waɗanda suka ci gashin APC babu hayaƙi, su ya kamata su sai fam. Ita kuma jam'iyya ta fito da kuɗin ejen. Ita siyasa yin ta ake ba don dole sai ka ci ba, domin akwai riba akwai faɗuwa. Ana yin siyasa, ana shiga zaɓe domin nema wajibi ne, samu ba wajibi ba ne. Sai ka shiga a buga da kai.
Wai baka ganin batun da suke na jam'iyyar taku cewa al'umma sun fara bori da ita, sun fara daina son ta, shi yasa wannan abin ya fara faruwa yanzu?
'Yan Jam'iyyar APC suna nan masu yin APC, kamar yadda 'yan jam'iyyar NNPP suna nan masu yin NNPP. Amma dai abin da nake so in nuna maka, Abdulrahman, in aka shiga zaɓe yau kana jam'iyyar Kwankwasiya ina APC, ai a akwatin zaɓe kai za ka samu saƙo, ni zan samu saƙo. Zan ga adadin mutanen da suka zaɓe mu na gaskiya, kai ma za ka ga adadin mutanen da suka zaɓe ku na gaskiya 'yan Kwankwasiya, wanda za ka isarwa da shugabanninka saƙon cewar jam'iyyar fa APC tana nan, da zaɓe aka yi na tsakani da Allah ba za mu kayar da su ba. Wannan ya ishi ɗan APC farin ciki ya ga gurguzun ƙuri'arsa ko da ba zai ci ba, saboda haka ake tafiya. Domin lokacin da muka riƙa damawa haka suka sai fom, haka suka bi mu suka shiga zaɓe kuma muka kayar da su. Wannan bai sa sun fasa ba, har sai da aka wayi gari sun zo ma sun karɓe gwamnatin. To kaga kenan ita siyasa kar ka karaya, kar ka karyar da magoya baya, kullum ka zama jarumi tsayayye. Har nan na ji Alhassan Ado Doguwa ya dinga cika baki da kuri cewar shi wallahi ba a isa a kada shi Doguwa da Tudun Wada ba. Kamata ya ce ya sai musu fom, ya cike musu duk ƙa'idoji da ciyamomi da kansiloli. Kuma an yi zaɓe ya zo ya ce bai yadda ba, ya yi rantsuwa shi ma zai rantsar da mutane. Duk da lokacin sanyi dai ya fara, wasu shugabannin sai dai ka kalle su, kai kana ganin su cikin riga, amma abin sai ya baka mamaki, domin ai ba zama ake kara zube ba. Gwamnatin nan mun yi ta lokacin Shekarau, mun ga yadda aka yi. Duk da lokacin Shekarau magana ake, duk wanda ya tafiya Shekarau magana ake ta 'yanci, magana ake ta zaka iya ba da shawara, zaka iya cewa a gyara. Amma daga lokacin zuwan Kwankwaso aka fara yin kaza mai ƙwai 44. Ganduje ya yi ɗillin yadda ɗillin takan yi ɗillin, haka ma ɗillin takan yi ɗillin. Abba shi ma ya zo ya ce kazan nan ta Kwankwaso ita ya ɗauko. To dole sai ka riƙa shiga zaɓe za ka gano kurakurai, sannan za ka iya zuwa kotu, sannan kake da bakin magana, sannan za ka gano mutanenka suna nan, a'a suna son jam'iyyar. Wannan ma'auni ne. Shi zaɓe ba a ƙin shigarsa a gurin ɗan siyasa, domin ɗan siyasa kullum a tsaye yake, zuciyarsa ba a karye take ba. Kuma ba a shiga zaɓe a matsayin dole sai an yi nasara. Ka shiga zaɓe in Allah ya so, shi ya saukar da aya, yana miƙa mulki inda ya so lokacin da ya so.
Ina saƙonka na ƙarshe?
To a ƙarshe ina ƙara kira ga al'ummar Najeriya da jihar Kano, wannan babban ƙudiri da ƙoƙari da Sanata Barau Jibrin Maliya ya ɗauko na tabbatar da an kammala hanyar da ta tashi daga Kano zuwa Abuja, da kuma yunƙurinsa na tabbatar da wannan hasken lantarki, da shi da mai bawa shugaban ƙasa shawara Nuhu Ribadu, sai an tabbatar da an warware wannan matsalar domin arzikinmu ya ci gaba da yalwa, saboda hasken lantarki a fidda mu daga cikin duhu. Wannan yana da kyau mu kira mu sanarwa da al'umma a ci gaba da yi masa addu'a don Allah ya taimake shi wannan buri ya cika, domin buri ne na al'umma, buri ne kuma na alheri na Najeriya baki ɗaya.